Ingantaccen haɗi ga mai gida daga bakin Hajiya Dr. Zee kan dai wannan matsalar ta rashin daɗewa ana jima'i. To mai gida, na san dai yawancin wannan matsalar ta jima'a ana jima'i ita ce babban matsalar da ta yi wa mata ta haɗa da mazajensu. Ya kasance idan namiji ya yi jima'i cikin 'yan mintuna ya kawo, ita kuma uwar gida za a bar ta da tunanin ya za a yi ta ma ta faranta wa kanta rai, domin mijinta baya iya gamsar da ita yacce ya kamata. To wannan babban matsala ce ga gidan aure, da haka kullum shi ne Dr. Zee take buɗe ƙwaƙwalwarta domin ta magance muku wannan matsalolin na gidan aure. Mai gida, idan ya kasance kana da wannan matsalar ta rashin jima'a kana jima'i, to kana da babban matsala, kuma wannan matsalar za ta iya yin tasiri a zuciyar matarka da ba ta ga wata hanyar da bata dace ba. Mai gida, idan ya kasance kana da wannan matsalar ta rashin daɗewa ana jima'i, to za ka iya tuntuɓar Hajiya Dr. Zee domin magance wannan matsalolin naka. Amma kafin nan, ga cikakken haɗin da Hajiya Dr. Zee za ta bayar domin magance wannan haɗin da kanka in kana buƙata. A baya na taɓa faɗar haɗin, to amma mutane sukan bibbiyo ni, don Allah Dr. Zee, ya za a yi wannan haɗin, me kika ce ma? Da Allah a dinga jin abin da za mu faɗa, a kasa kunne. Idan mutum yana da abin rubutu ya rubuta, idan kuma ba shi da abin rubutu ya samu ya yi saving ɗin bidiyon mu, domin idan zai yi haɗin ba sai ya kira mu ya ce me muka ce ba. Yawa, assalamu alaikum. Idan mutum yana buƙatar wannan haɗi, gashi nan zan bayar kamar yadda na faɗa a baya. Za a mai gida aka samu, ko kuma in ce uwar gida, ki samo mai gidanki namijin goro guda 5. Na ce namijin goro guda 5. Za a ɓare wannan ɓawon da ke bayan shi. Bayan an ɓare shi, za a same shi a daddaka shi, wato a daddaka shi ya zama gari, ko da bai zama liƙi-liƙi ba, a faffasa shi. Yawa, idan an faffasa shi ya zama gari, za ki samu wannan namijin goron ki zuba shi a kofi. Bayan ki samu namijin goron nan ki saka shi a kofi, uwar gida, sai na ce ki samu madararki ta ruwa, ko Peak ko dai Cabet ko dai gashi nan ko Luna, duk dai muna da madarori gasu nan na ruwa masu kyau na gwangwani. To su za a samu su kuma a zuba su a cikin wannan namijin goron. Za a rufe shi, a jujjuya, a caccakuɗa, a rufe shi na tsawon minti 10 ko minti 15 ya jiƙu a ciki. Yawwa uwar gida, bayan ya jiƙu za a samu a tsiyaye wannan iya ruwan madarar, sai a sha, ko kuma in ce a samu rariyar tace shayi a tace iya wannan ruwan madarar kullum bayan sallar isha. Bayan sallar isha mai gida zai sha kullum sau ɗaya a rana. Uwar gida, wannan haɗin na ba da shi saboda idan mai gida ka yi amfani da wannan haɗin, na san insha Allah za ka ji daɗin haɗin. Idan har kai ba marowaci ba ne ba, za ka yi wa dakta addu'a, kuma za ka ba wa wani mai matsala irin taka domin shi ma ya haɗa ya sami shi ma wannan abin da na bayar. Don haka idan kana da buƙatar magunguna, ina da yaji na mai kyau daga maza, ina da zuma ta, ina da kofi kofi na na ƙara kuzari. Ni Dr. Zee magani na ba na bature ba ne, maganin Hausa ne nake yin daka shi da kaina domin magance muku irin waɗannan matsalolin. Mai gida, idan ka san kana da wannan matsala, ba fa zama za ka yi ba, ka tashi sosai domin magance wannan matsala. Idan kana da buƙatar kayan Hajiya Dr. Zee, za ka iya tuntuɓa ta a kan lambar wayata da nake bayarwa, 08145289592. Assalamu alaikum.